لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
Yan uwa waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin darasi na biyar daga cikin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan masu kallo da sauraron mu ba su manta ba, a da gabata ƙoƙarin mu bayyana matsayin sahabban sallallahu alaihi wasallam cikin mai albarka a cikin Alƙur'ani, kasancewa sa littafin da duk mai cewa musulmi ne ya yarda da shi. Ana zuciya ba dai to a fili bai isa ya ce bai yarda da Qur'ani ba. Muna da ƙungiya daga cikin kungiyoyi masu jingina kansu ga addini waɗanda ba su yarda da Alƙur'ani ba haƙiƙa ne, amma kuma zahiran kowa zai ce maka ya yarda da Alƙur'ani. Haka idan aka kawo Alƙur'ani ya zama gamammiyar hujja ga kowa da kowa. Kuma daman shi Alƙur'ani shari'a ne. Allah tabaraka ta'ala ya saukar da shi ne domin wanda bai gane. Hudan wa bayyinatin min alhuda wal furqan, bayyinatin min alhuda, hujjoji ne na shari'a. Wanda aka kawo maka su ya kamata ka gane, ya kamata ka shiryu da su. Duk wanda shiryu da Alqur'ani ba babu abin da zai shirya da shi. To amma saboda cikin bayani ga sauran al'ummar musulmi, za mu san Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi sahabbansa a wurin Allah da wurin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu kawo hadisi wanda yake da wani sofa ne ko targaɗe ko illa ko aibi ko rauni a cikinsa ba. Za mu kawo hadisai zunzurutu ingantattu waɗanda masanan hadisi sun tace sun tabbatar mana da cewa waɗannan ba a shakku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su. Idan aka ce mutum ya kawo hadisai game da falalar sahabbai, a gaskiya yakan rasa ta ina zai fara. Domin kamar yadda na ce a kwanakin baya, Imamu Ahmad ibn Hanbal a cikin kitabu Fadail Sahaba nasa a ya kawo hadisai 2000. To daga ina mutum zai fara? Akwai hadisai wayanda muna kiran su amma general ne, duk wani sahabi to yana cikin wayannan hadisan, ma'ana an faɗi matsayinsa da martabarsa da darajarsa a cikin wannan hadisan. Akwai hadisan da suka keɓance wasu, kamar hadisan da suka yi maganan Ahlul Bait, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka keɓance misali muhajirai da ansarai. Mun sani cewa ko Alƙur'ani ya keɓance muhajirai da ansarai da ambato, ya faɗi wani muhimmanci na musamman da suke da shi. So akwai hadisan da ke nuna muhimmancin almuhajirun da ansar, da masu nuna muhimmancin muhajirun, da masu nuna muhimmancin ansar. Akwai hadisai masu magana wasu mutane da suka yi wani aiki na musamman, kamar da suka yi yaƙin Badar misali, kamar da suka yi yaƙin Ahzab, kamar misali waɗanda suka yi sulhul Hudaybiya, suka yi mubaya'a ga manzo Allah ƙarƙashin itaciya, wanda ko Alƙur'ani ma ya magana su. Akwai hadisan da suka keɓance wasu ƙabilu irin Gifari, ƙabila ce ta Gifari, ƙabilar su Abu Dhar, irin abin nan ƙabilar Daus, ƙabilar su Abu Huraira da sauransu. Akwai da suka keɓance wasu gidaje, ƙananan gidaje, kamar irin gidan su Yasir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe su da addu'a ta musamman. Akwai wanda suka keɓance mutane daban-daban, misali Abubakar da Umar da Usman, al'asharatul mubashsharuna bil janna, matan manzon Allah, ‘ya'yan manzon Allah, ƙanne da ‘yan uwa da dangi na manzon Allah, wasu muhimman sahabbai. Kowane sahabi muhimmi ne, amma wani yakan yi wani abin da zai bashi wani muhimmanci da saura, sai a faɗi wata daraja a kansa. To kaga in aka ce mu ce magana game da hadisan da suke bayyana falala da darajar sahabbai, to sai rasa ta ina zai fara. Amma in Allah ya so, idan kuka biyo mu a hankali, za mu bayyana muku darajojin sahabbai a cikin hadisi a cikin darussa guda biyu, kuma za mu yi ƙoƙari mu taɓo kowane gefe. Za mu kawo hadisai wanda suka shafi falalar su duka, mu kawo suka shafi falalar wasu daga cikinsu, kamar Ahlul Bait, iyalan Annabi, matansa da 'ya'yansa da danginsa na kusa. Mu faɗi falalan muhajirun da ansar, Sannan ko mu samu kamar mutum 40 daga cikin sahabbai, kowa mu kawo darajar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana gare shi, ko addu'a ta alkhairi da sa albarka da ya mashi. Yanzu bari mu soma da hadisai masu maganar falalar sahabbai baki ɗaya. Can baya in ba a manta ba mun faɗi wane ne sahabi. Shine wanda ya zauna da annabi, ya yi imani da annabi, kuma ya mutu kan imanin nan bai canza ba. To waɗanda suka samu wannan matsayi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su ƙarninsa, tsaransa, abokansa, 'yan zamaninsa daga cikin mummunai. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware su da bayanai masu nuna daraja da falalarsu. Daga ciki akwai hadisi Abu Burda ɗan Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, wanda ya karɓo daga babansa, ya ce sallaitul maghriba ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sallan magariba tare da annabi, thumma qulna law jalasna hatta nusalli ma'ahu al-isha. Da muka yi sallan magariba sai muka ce to bari mu zauna mu yi sallar isha'i tare da manzon Allah, bari mu yi ribadi. Wannan shi ke ce ribat, wanda da yawan musulmi ba su da lokacin da suke yin sa yanzu, kuma yana da muhimmanci, yana cikin abin da ke jawo yarda Allah. Idan kai wata sallah aka gama, kai zaman ka nan inda kai sallah nan, ka jira sallah mai zuwa. Annabi ya ce fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Abu Musa ce sai muka ce za mu zauna mai wannan ribati. Fa kharaja alaina, sai manzo Allah ya fito isha'i. Da ya fito sai ya diba ya ga tsarin zaman da ya bar su bayan ayi magariba, shi a tsarin da suke ba su canza ba. Sai ce ma ziltum ha huna, tun da zuwa ku daga daga nan ba. Qulna ya rasulullah sallaina ma'aka al-maghrib thumma qulna najlisu hatta nusalli ma'aka al-isha. Sai suka ce manzo Allah da muka yi magariba sai muka ga ya dace mu zauna mu yi ta jiran ka har sai an yi isha. Qala ahsantum aw asabtum, manzo Allah ce kun yi daidai kuka ce kun kyautata. Qala farafa ra'sahu ila sama, sai manzo Allah ya daga kansa zuwa sama. Wa kana kathiran ma yarfa'u ra'sahu ila sama, da yawa in zai wata magana yakan daga kai zuwa sama. To amma wannan magana da annabi zai tana da alaka da sama. Faqala an-nujumu amanatun lis-sama, manzo Allah ya ce taurari su ne amincin samuwar sama. Yana nufin duk lokacin da akwai taurari to sama tana nan. Radda duk Allah ya gusar da taurari, to ran nan sama ta gushe, ran nan kuma ƙasa za ta gushe, kuma ran nan za a tashi kiyama. Haka in dai akwai taurari to aminci ne ga samuwar sama. Yace fa idza zahabatin nujum ata as-samaa ma tu'ad, da zaran taurari sun ɓace to abin da aka yi wa sama alkawari na rugujewa zai zo. Yace wa ana amanatun li ashabi fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adu, ni kuma ni ne aminci ga sahabbaina, in dai ina nan to ba abin da zai same su. Lokacin da manzo Allah ya tare da sahabbai kansu a haɗe ba su samu rarraba ba. Lokacin da suke tare suna ƙaunar junansu ba su samu matsala ba. Lokacin da suke tare ba wanda ya yaƙi wani a cikinsu ba su samu matsala ba. Lokacin da suke tare ba su da wani jagora mai kai su ga wani abu wanda ba gaskiya ba, don manzo Allah ɗaya jagoransu. To amma lokacin da manzo Allah ya cika sai aka yi ta samun matsaloli nan da can, tare da kiyayewa da kariya da Allah ta'ala ya ba su ta musamman, amma kuma abin da aka masu alƙawari bayan tafiya annabi sai da ya cin musu. Saboda haka akalla sai da aka samu matsala ta rikici da rashin fahimtar juna wanda har ya kai ga ɗaukan makami tsakanin junansu. Kaga kenan tafiyar annabi ta yi tasiri a cikinsu. Sai annabi ya ce to in dai ina nan to ku ba ku da matsala. Sannan ya ce wa ashabi amanatun li ummati fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Cikin haka su kuma sahabbai manzo Allah ya ce su ne aminci ga al'ummata. Da haka idan suka gushe, in suka wuce, to alƙawarin da aka ma al'ummata zai cin mata. Don haka da wucewar sahabbai aka fara sakin hanya, aka fara ƙago ƙungiyoyi. Nan ne aka yi khawarij, aka yi shi'a, aka yi ƙadariya, aka yi murji'a, aka yi jabariya, aka yi wata ainihin abin nan jahamiyya, har aka yi taka ɗariƙu da abin nan da ƙungiyoyi da mazhabobi iri-iri wanda suka kauce mahayar sahabbai sai suka yi ta bayyana. Saboda me? Saboda amincin da ke tare da mu ya tafi sa shine sahabbai. Wannan shi zai bamu cewa Sahabbai har suka gama rayuwarsu ba su bar tafarkin Annabi ba. Tafarkin Annabi an bar shi ne bayan wucewar sahabbai. Da haka duk da abubuwan da suka gudana tsakanin su, dukkan su suna na bisa ga koyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum bai sani ba zai tambaya, in faɗa masa zai yi aiki. Ko akwai faɗa ko akwai husuma, kowa na tambayar wani. Sabanin yadda muke mu yanzu, dan ƙungiya kaza bai tambayar dan ƙungiya kaza, bai sallah bayan dan ƙungiya kaza, bai karatu wurin malami iri kaza. Saboda mi? Saboda mun zan daban-daban, kowa ya kama gabansa. To wannan dalilin tafiyar sahabbai ne. Amma lokacin da sahabbai suke nan kan al'umma wuri guda yake bisa ga tafarki guda, shine sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana bayyana mana matsayi da daraja da suke da ita, da cewa su ba su bar tafarkin da Allah tabaraka wa ta'ala ya dora su akai ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Inda Kiristoci da Yahudu za su zo su yi irin imanin da ku sahabbai kuka yi, to babu shakka da sun shirya. Don haka kenan shiryar sahabbai ita ce shirya. Duk mai son kama hanyar gaskiya to ya nemo ina suka kwana ya tsaya nan. Da zaran ka zo da wani abu sabo wanda ake kira bid'a kenan, to ka rabu da tafarkin sahabbai. Da rabuwa da tafarkin sahabbai ka rabu da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai daga cikin sahabbai da ke nuna matsayin, daga cikin hadisai da ke nuna matsayin sahabbai, hadisi Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an, wanda yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi khair. An tambayi manzon Allah duk cikin mutane wa yafi alkhairi. Wannan tambaya wanda ya ta yana yayi ta da manufa takaitatta ko da manufa mai faɗi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin ba da ansa sai buɗe amsar gaba ɗaya. Sai ɗauka ce ana magana da radda aka halicci Annabi Adam zuwa ɗan Adam na ƙarshe, wa yafi alkhairi, wa fi zama na ƙwarai. Sai manzo Allah ya ce alqarnu alladhi aqrani, tsararraki na, sahabbaina, mutane na, almajiraina, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, sannan masu bi musu, sannan masu bi musu. Da haka kenan mutane daga halittar Annabi Adam zuwa tashin duniya gabaki ɗayansu suna da sahu uku gaba da su: sahun sahabbai, sahun tabi'ai, sahun tabi'ut tabi'i, da kowa kai baka kai su ba in ban da annabawa da manzanni. Amma duk da almajiran annabawa da manzanni ba su kai waɗannan ƙarnonin guda uku ba, in muka yi la'akari da wannan bayani na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Annabi ce summa yaji'u qaumun tabduru shahadatu ahadihim yaminu wa tabduru yaminahu shahadatu. Manzo Allah ce in sahabbai suka wuce, tabi'ai suka wuce, tabi'ut tabi'ina suka wuce, to sai wasu mutane su bayyana waɗanda da rantsuwarsu da shaida su ba a san waƙa rigan wani ba. Da an biɗe sai da sai ce wallahi kaza an kai. Da zarar abu ya faru sai ya yi tsalle ya rantse da Allah ga abin da ya faru, alhalin ƙarya yake. Wato suna shaida ba abin da sun ka gani ba, suna kuma rantsuwa ga abin da ba gaskiya ba. Wannan shi nuna sahabbai ba su da irin wannan, tabi'ai ba su da shi, tabi'ai tabi'ai ba su da shi. Sai da suka wuce sannan aka samu waɗannan matsaloli tsakanin jama'a, cewa ba a san girman Allah ba, ana rantsuwa kan ƙarya. Sannan mutum na ba da shi da abin da bai ji bai gani ba. Yau abu yake faruwa, in walƙiya ta gitta kacce ai na ga damo ya wuce, ko na ga farar akuya ta wuce, mutum goma su ce ko mu mun gane ta. Na farkon ƙarya ya kai, su ko sauran goma shaida zurce suke. To haka labari sai kaga an ɗauke shi an yaɗa shi ga gari, shi ake ce majita jita. Mutane su rantse ma da Allah, kowa ya ce ya gani ko ya ji da kunninsa, alhalin ba gaskiya ne ba. Saboda haka muna zamani wanda ya kamata mu rinka tantance labari, wannan bisa ga koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa mutane za su bayyana da za su rinka rantsuwar ƙarya, su rinka shaida zur. To muna wannan lokaci, don haka duk abin da an ka faɗa ma to yana da kyau ka rinka tantancewa. Wannan shi yasa ma ko karatu yake da kyau ka san me zaka karanta, a kuma wurin wani malami zaka yi karatu. Ka nemi malami mai tsoron Allah. Ban ce ka nemi malamin ƙungiya kaza ba, amma ka nemi mai tsoron Allah wanda ba zai dora ka bisa ga tafarkin ƙarya ba. Sannan ka karanta littafi ingantacce, kar ka ɗauki yaye yaye. Akwai littafan da tatsuniyoyi ne ake ɗora ma isnadi a ce a manzo Allah ya ce. Akwai littafan da wa'azoji ne, wasu malamai sun yi wa'azin su mai daɗi, sai kawai a mai da su maganganun manzon Allah, alhalin kowa akai duk wanda ka kai malami kana iya kure, amma manzon Allah bai kure. To a sha ɗauki maganan mai kure a ɗora ta kan wanda bai kure, kaga kenan an yi kure kuma an yi abin da bai dace ba ga shari'a. A hadisin Abu Huraira bai kama da wannan da ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi Khairu ummati alqarnu alladhi bu'istu fihi thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin al'ummata, mun ga a ɗazu ya ce khairun nas, dukkan mutane, nan kuma sai ce ga al'ummata mafi alkhairin mutane su ne sahun farko sahabbai, ya ce sannan masu bi musu. Abu Hurairah ce wallahu a'lam a zakara salisa amla. Da annabi ya ce sahabbai, ya ce tabi'ai, ko ya faɗi tabi'ut tabi'ina ko bai faɗa ba, amma da ya ce summa yakhlufu qaumun yuhibbuna simana yashhaduna qabla an yustashhadu. Sannan wasu mutane su bayyana ba abin da suka sa himma sai cika tumbi cikinsu, sannan suna ba da shaida tun ba a tambaye su ba. Don haka kowa zai yi tsaye na ji na gani. In kana so sanin wannan, ka je fada, wuraren masu sarauta da masu iko da masu mulki da 'yan kasuwa masu arziki, inda jama'a ka taruwa a ci abinci. Da mai gida ya buɗe baki ya ce sai ne ce wallahi haka nan na ko ni da ni an kai. Ta wannan shine lokacin da ba a gaskata mutane. Shi yasa sai da na Anas yake cewa lokacin sahabbai kwacce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun gama mun yarda. Yace amma da fitina ta bayyana, ma'ana mutane suka canza hali, sai ya zan ba mu ansa sai hadisin da mun ka sani. Nana Aisha radiyallahu anha uwar mummunai as-Siddiqatu bintu Siddiq, ita ma ta kawo hadisi daga annabi mai kama da wannan. Tace sa'ala rajulun annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayyun nasi khairun. Wani mutum ya tambaye manzo Allah ya ce duk cikin mutane suwa suka fi alkhairi? Qala alqarnu alladhi ana fihi, sai ce jama'ar da nake cikin su. Ko ba faɗi ba, kai ka san jama'ar da annabi ya zauna da su bai a ce ta yi daidai da wadda annabi bai zauna da su ba. Jama'ar da sun ka ji muryar annabi yana karanta Qur'ani, sun ka ji muryar annabi yana faɗin hadisai sallallahu alaihi wasallam, suka ji muryar annabi yana sallah, suka miƙa hannu da shi assalamu alaika rasulullah, ya ce wa alaikumus salam, yayi musu addu'ar aminci, ba zai yi su da addu'ar da ba su ba, ba zai yi ba. Mutanen da annabi ya karɓi zakka daga wurinsu kuma ya maida zuwa wurinsu, mutanen da annabi ya shiga gaba sun kabi bayan shi, mutanen da sun kai yaƙi don kare annabi, ba zai yi su ɗaya da wasu wanda ba su ba. Sai manzo Allah ya ce alqarnu alladhi ana fihi thumma athani thumma thalith. Kun ga arwaya Aisha sai ta ce thumma athani thumma thalith. Arwaya Ibn Mas'ud da ta Abu Huraira duk sai suka ce me? Suka ce thumma alladhina yalunhum thumma alladhina, duk ma'anan guda ce. Wannan nuna sahabbai suna ruwaya da ma'ana, wato ba sai su riƙe ainihin lafazin da aka ce ba, amma sun san abin da ake nufi sai su faɗi. Kuma ruwaya da ma'ana tabbataccen abu ne, Qur'ani ma yakan yi wannan. In muka duba misali kissan Fir'aun, yadda aka faɗe ta a wata sura ba haka aka faɗe ta a wata sura ba, amma ma'anar guda ce, amma kalmomin sun bambanta, wanda nuna ana iya kawo ma'anar maganar mutum ba dole sai an kawo lafazin da ya amfani da shi ba. Don haka ko a kotu malamai ke cewa idan zaka ba da shaida ba a ce dole sai ka faɗi kalmar da mutum ya faɗi ba, amma kana iya faɗin ma'anar da ka fahimta gare ta. Shi ma Imran ibn Hussein radiyallahu an daga cikin sahabbai ya kawo hadisi mai kama da wannan na su Aisha, inda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna khairakum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Anan karni uku ya faɗi bayan sahabbai. Don haka da tabi'ai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da tabi'u atba'i tabi'ina. Muna nuna shekaru 200 na farkon musulunci gaba ɗaya suna da shaida daga manzon Allah. Kuma duk wanda ya san tarihi sani na ƙwarai zai gane cewa alkhairin da ke cikin wannan lokacin ba a sake maimaita shi ba, kuma har a daɗe ƙasa ba za a sake maimaita irin shi ba. Don haka duk wanda an ka samu malami kasurgumi, duk wanda an ka samu waliyi mutumin kirki, duk wanda an ka samu salihi bawan Allah, duk kowa an ka samu in dai bayan wuce waɗannan ne to ba zai cin musu ba, sai dai ya kamanta, sai dai iya nashi ƙoƙari. Amma annabi ya riga ya ba su takardar shiga sahun gaba. Imran ibn Hussein ya ci gaba da cewa fala adri aqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da qarni marratayn aw thalathan. Bayan sahabbai shi annabi karni biyu ya faɗa ko uku, kun ga yana shakka, amma hakikanin muka ɗauki hadisan da suka gabata za mu gano karni biyu ne annabi ya faɗa. Sai dai shi inda ya tabbatar sai mu karɓi ƙarinsa, amma tunda yana shakka to sai mai da shakkarsa ga abin da wasu ba su yi shakka ba. Sannan annabi ce sun mai kunu ba'dahum qaumun yashhaduna wala yustashhadun. Sannan za a cimma lokacin da mutane suna ba da shaida amma shaida su bata da amfani, ba a buƙatar ta. Wato kenan mutane ba su da aminci, Ba a yarda da su ba. Wa yakhununa wala yu'tamanun, ga su da cin amana, ba su tsare amana. Wa yunziruna wala yufun, suna alkawari ba su cikawa. Sadda suke neman mulki misali, komai suna iya suna yi: ku zaɓe mu za mu muku kaza, ku zaɓe mu za mu muku kaza, ku zaɓe mu za mu muku kaza. In aka zaɓe su, to ba za a ƙara jin ɗure su ba sai lokacin wani kamfe na gaba ya taho. Da kaga wannan mugun mugun haɗari ne ga rayuwa, domin daga cikin manya-manyan alamomin munafici ya zan kana alkawari ba ka cikawa, kana magana kana ƙarya. Saboda haka waɗanda suka ɗauki alkawari gurin jama'a, in Allah ya cika musu gurin su, ya zama wajibi gare su su dawo su yi bita alƙawuran nan, ba don mutane ba, don Allah da zai tambaye su. Don Allah ta'ala ce: aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawari, lalle alƙawari abin tambaya ne a gurin Allah. Don haka kowa sai ya tsaye gaban Allah, Allah ya tambaye shi waɗannan abubuwa. Shi yasa yake da haɗari. Amma wanda ya riga ya ɗauka, to ya tabbatar da ya cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa: wala yufunu wa yazharu fihim siman. Yace su ne za su rinka taiɓa, su yi ƙiba, su yi ƙaton ciki da mi da haram. Domin mutumin da ya ci halin ya ƙiba ba a zarge shi, amma tun da annabi yake magana a nan, za a gan su masu ƙaton ciki, masu mai, masu maiƙo, masu ƙiba. To wannan ya nuna ƙibar haram ake nufi, ita ake zargi. Yana nufin cewa za su rinka satar dukiyar jama'a, za su rinka ha'inci, za su rinka wato ainihin yaudara, suna ɗauka abin da ba nasu ba. Don haka tarbiyyar musulunci ita ce idan Allah ya ɗora mutum amana ya riƙe, kowace irin amana ce, to ballantana amana ta dukiya. A wata ruwaya sai aka yi ƙari da wa yahlifuna wala yustahlafun, ko ba a biɗe su rantsuwa ba, rantsuwa suke yi. Don haka komai sai sun haɗa da rantsuwa. Yana daga cikin manya-manyan alamomin munafiki ya zan rantsuwa yake kan magana ta gaskiya da ba gaskiya ba. Amma mummuni to yana rantsuwa ne kawai ga abin da ya tabbata ya sakankance gaskiyarsa. To wannan hadisai da muka kawo, ya ku yan uwa, suna magana ne game da dukkan sahabbai, duk wanda ya shigo cikin karnin sahabbai. Ma'ana duk wanda ya rayuwa da annabi yana musulmi to ya shiga ciki, sawa'un yaro ƙarami ne, matashi ne, babba ne, mace ce, namiji ne, kowane iri ne, in dai ya rayu da annabi, ko ya yi jihadi ko bai yi jihadi ba, ko ya yi karatu ko bai yi karatu ba, ko ya yi hajji tare da annabi ko bai yi ba, yana cikin waɗannan, yana cikin mafifitan tsara. Allah ya sa musu wata kima da wata daraja wadda babu ga sauran mutane albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan sun game kowa a wancan lokaci, sun game matansa da 'ya'yansa da danginsa da almajiransa da dukkan mataimakansa da waɗanda suka yi imani da shi ko da ba su taimake shi ta kowace hanya ba, kamar mutanen ƙauye waɗanda sun zo sun gan shi sun yi imani da shi, amma kuma ba su samu damar ko da yin jihadi so guda tare da shi ba. Kai wani ma ko hadisi guda bai ɗauka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dai gan shi kawai. To wannan sun shafe su gaba ɗaya. To irin waɗannan kuma sai muka samu wasu hadisai annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwatsar mu da cewa kar mu yadda mu taɓa darajarsu, kar mu yadda mu ci mutuncinsu, kar mu yadda mu zage su. Idan an ce zagin sahabbai, muna da wata ƙungiya daga cikin jama'a masu cewa ai mu ba mu zagin su, amma muna faɗin gaskiya ne game da su. To ya sanar da kai gaskiyar? Gaskiya ka ita ce wannan da muka karanta maka cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah, cewa su tsarkakakkun mutane ne na kirki kuma soyayyu a wurin Allah. To duk wata gaskiyar da zaka kawo ta ci karo da maganar Allah, ta ci karo da maganar manzo Allah, ta zan tatsuniya, ta zan almara. Don haka don ka runguma littafin tarihi ka ji an zagiwa ne ko an zargiwa ne, wannan bai sa ka tura abin da Allah da manzo ya faɗi. Daga cikin hadisai masu nuna wannan bayani akwai hadisi Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu an, wanda ya ce kana baina Khalid ibn al-Walid wa baina Abdurrahman ibn Auf shay'un fasabbahu Khalid. An samu matsala tsakanin sahabbai biyu, da Khalid ibn al-Walid da Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf dattijo ne, suna cikin farko farkon waɗanda Sayyidina Abubakar ya kawo suka musulunta bayan rasu, bayan wato da ya karɓi musulunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Khalid matashi ne wanda ya taimaki mushrikai iyakar taimako. Daga baya sai Allah ya shirya da shi, ya dawo ya zama musulmi kuma ya taimaki addinin musulunci. Kaga duk sahabban annabi ne, amma in aji daban-daban ne. Wannan dan jami'a ne, Wannan ɗan firamare ne ko ɗan sakandare. Kaga akwai bambanci na tazara ta lokaci tsakaninsu. Duk mutumin da ya shekara 5 tare da manzon Allah, sannan kai ka zo yau, to kaga ba ku ɗai. To da rikici shiga tsakaninsu, sai Khalid ya zagi Abdurrahman. Sab muna fassara shi zagi, amma ba dole ya zanna alfasha ba. Kamar ka ce mutum ɗan banza ko ka ce mutum masharranci misali, kaga wannan duk da yake zagi ne amma ba na alfasha ba. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أحدا من أصحابي، فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفا. Manzala ce Khalid, ka kama kanka, kar wanda ya sake zagin ɗaya daga cikin sahabbai na a cikin ku. A nan da yake magana da Khalid, Khalid sahabinsa ne, amma yana magana da 'yan ajin ƙasa na sahabbai. Ya ce kar ku zagi 'yan ajin sama, ku sani ɗayanku da ya yi sadaka da girman dutsen Uhudu na zinari. Dutsen Uhudu, ga wanda ba su je Makka ba, unguwa ce wadda za ka yi awa guda kana ƙoƙarin zagaye ta. Manzo Allah ce da ɗayan ku yayi sadaka da abin da ya kai wannan mai daraja na zinari, ba zai samu ladar da ɗaya daga cikin 'yan ajin farko ɗin nan zai samu ba idan ya sadaka da mudannabi guda na abinci ko rabin mudu. Allahu akbar. Tsakanin ajin sama da ajin ƙasa na sahabbai aka samu wannan tazara. To ina ga tsakanin sahabi da tabi'i? To ina ga tsakanin sahabi da tabi'ut tabi'i? To ina ga tsakanin sahabi da 'yan baya waɗanda suka zo ƙarni 10 ko 12 ko 13 ko 14 bayan wucewar waɗannan bayan Allah? Don haka mai hankali mu tsarkake harsunan mu daga taɓa darajar waɗannan bayan Allah, masoyan Allah, masoyan banzon Allah, mataimakansa. Ya Allah, ka samu gama lafiya. Ya Allah, ka rufa mana asiri. Ya Allah, ka ɗora mu kan tafarkin annabi da sahabbai. Allah ka mana dace. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.